A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A yan uwa yan Najeriya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Malam na Ta'ala, kuma kowa ya sani, ba sai na bayyana sunana ba. To, duk abin da nake gani a social media, abin da ya shafi ƙasar Nijar da ake ta faɗa, ake ta magana, to ni ma ya kamata a matsayina na ɗan Najeriya, wanda ni ma nake da incin faɗan albarkacin bakina, kuma shi ilimi kowa da irin nasa. Kuma wannan magana ni ba na yi ta ba ne don in ciwo wani mutunci ko na zagi wani ko na tozarta wani. Ni a yanda na taso na gani, a iya sani na, wallahi, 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 da Nijar da Najeriya duk abu ɗaya ne. Abun da Nijar take yi shi Najeriya take. Kuma mu 'yan Najeriya, tun kakanninmu, kakannin kakanninmu suna zumunci da Nijar, suna halaƙa ta fatauci, suna halaƙa ta kasuwanci, suna halaƙa ta neman ilimi na addini da na zamani. Kuma ina so na yi kiran mutane, yanzu haka akwai 'ya'yanmu 'yan Najeriya da suke karatu a jamhuriyar Nijar. Akwai 'ya'yanmu 'yan Najeriya da suke aure a jamhuriyar Nijar. Akwai 'yan jamhuriyar Nijar da suke aure a nan tarayyar Najeriya. Akwai 'yan Nijar da suke Najeriya suke neman ilimi. Akwai 'ya'yanmu 'yan Najeriya da suke neman ilimi a Nijar. Saboda haka jama'a, wannan juyin mulki da aka yi wa Nijar bai kamata mu nema musu bala'i ba. Wannan juyin mulki da aka yi wa Nijar bai kamata mu nema musu bala'i ba. Nijar ɗin nan da Najeriya, kar ku manta, mace ce mutum ɗaya ya aure su. Kishiya ce da uwar gida. Idan ba ku manta ba, mawaƙan da, ku saurari irin waƙoƙin da suka yi. Allah ka ji kan Muhammadu Gawo Filinge. Ya yi waƙa tun ba mu da wayo, ya ce Najeriya da Nijar daidai suke, kuma abin da ya taɓa Najeriya ya taɓa Nijar duka. So yanzu yau dan an zo an yi juyin mulki a Najeriya, mun yadda ai Bazoum shugaba ne na siyasa na farar hula, kuma mutanen Nijar su suka zaɓi abinsu. Yanzu kuma sai Allah ya kawo lokaci aka yi juyin mulki. To saboda haka mu daina nema musu bala'i. Mu daina cewa wai dan Nijar an yi juyin mulki su fuskanci bala'i. Duk ɗan Najeriya da ya nema wa Nijar bala'i, wallahi ya nema wa kansa. Duk ɗan Najeriya da ya addu'a alkhairi a Nijar ya nema wa kansa. Ina gaya muku, ba mu da bambanci da Nijar da Najeriya. Mutane, ku iya harshen ku. Na san a wannan bidiyo da nake akwai wanda za su zage ni, akwai wanda kuma za su yi Allah wadai da ni. To amma ni magana da nake faɗa har zuciyata, wallahi, wallahi mu da Nijar ɗaya ne. Kuma yau Nijar idan ta shiga matsala na yunwa, idan Nijar ta shiga matsala na yunwa, mu abun baƙin ciki ne a wajenmu. Idan Nijar ta shiga matsala na tattalin arziki, mu abun takaici ne a wajenmu. Ni ɗin nan na shiga Nijar ba ɗaya ba, ba biyu ba, 'yan Nijar sun karrama ni, 'yan Nijar sun mutunta ni. Duk abin da ake wa ɗan adam, Nijar sun yi min kamar yadda ka san ɗan cikin gida. Saboda haka dan Allah dan Annabi, mutane a yi hattara, a yi haƙuri, a kai zuciya nesa. Idan rai ya ɓaci, hankali ke nemo shi. Mu bi abin da malamanmu suke faɗa, mu nema wa Nijar addu'a ta alkhairi. Mu nema wa Nijar addu'a ta alkhairi, mu nema wa Nijar zaman lafiya. Abin da ya shafi Nijar, wallahi idan muna dariya zai shafe mu. Abin da ya shafi Nijar, in muna dariya zai shafe mu. Dan Allah dan Annabi, ni ina ba mu shawara 'yan Nijar, kar mu na musu dariya da cewa wai gwanda da aka yi musu kaza, ai musu kaza, ai musu kaza, ai musu kaza, menene ribar mu? Ba kwa tunanin yau wata ran halaka za ka iya tasowa ka je ka Nijar ɗin? Ba kwa iya tunanin wata halaka za ka zo mu je Nijar ɗin? Ƙasar mu ce Nijar, addinin musulunci suke, ba wani arne da yake shugabanci a Nijar. Masana Kur'ani ne, masana hadisai ne. Nijar masoya manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Nijar masoya manzan Allah ne. Duk mai son Annabi, mu daina ja masa bala'i. Bala'i zai taba mu fa, zai taba mu fa, ayi hattara fa. To dan Allah dan Annabi ina kira mata, matasa, dattawa, wanda suka haife ni da wanda ba su kai ni ba, da sa'o'ina da daidai da ni, mu daina jawo Nijar bala'i. Mu daina jawo Nijar bala'i. Ina kira ga babban murya. Hankalina yana tashi, raina yana ɓaci in na ga mutane suna zagin ƙasar Nijar. Me suka yi mana? Me suka yi mana? Uwarmu ɗaya, ubanmu ɗaya. To wannan shine takaitaccen bidiyo da zan yi. Idan kuma wani ya ɓata masa rai, don Allah ya haƙuri. Ni ban yi don cin zarafin wani ba, ban yi don cin zarafin wata ba. Amma yanda addinin musulunci ya nuna mana, yanda koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta koyar mana, mu musulmai muka ga malaman mu suke, idan wani ya shiga bala'i kai masa addu'a Allah ya yi masa. In wani ya shiga kuncin rayuwa kai masa addu'a Allah ya sauwaƙe masa. Abin da ya shafi wancan zai shafe ka.
To mu yi haƙuri, mu da Nijar uwa ɗaya ne uba ɗaya. Mu muna goyon bayan Nijar, muna goyon bayan Nijar. Ni 100% ina tare da Nijar, kuma ba na so a takura su ko na minti ɗaya. Ko na minti ɗaya ba na son Nijar ta shiga matsala. Nijar suna da halacci kuma suna karrama Najeriya. Kuma ina so na tuna muku lokacin da malamin addini Sheikh Jafar, Allah ya masa rasuwa, sai da Nijar suka tada tawaga ta manyan malamai suka zo Kano suka yi ta'aziyya. Lokacin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rasu, sai da ƙasar Nijar ta zo Kaduna ta yi ta'aziyya. Lokacin da Abubakar Rimi ya rasu, gwarzon ɗan siyasa ne a Najeriya, sai da aka zo ta'aziyya daga Nijar. Lokacin mai girma babanmu marigayi Alhaji Dr. Ado Bayero, mai martaba sarkin Kano, lokacin da ya rasu, sai da Nijar ta tada tawaga aka zo aka yi mana ta'aziyya. Lokacin da 'yan ta'adda suka kashe Sheikh Malam Adamu Misra a garin Nafaɗa, malamin addini ne, sai da Nijar ta tada tawaga aka zo aka yi ta'aziyya. Lokacin da 'yan ta'adda suka kashe Sheikh Malam Adamu Misra a garin Nafaɗa, malamin addini ne, sai da Nijar ta tada tawaga aka zo aka yi ta'aziyya. Lokacin da 'yan ta'adda suka kashe Sheikh Malam Adamu Misra a garin Nafaɗa, malamin addini ne, sai da Nijar ta tada tawaga aka zo aka yi ta'aziyya. Lokacin da 'yan ta'adda suka kashe Sheikh Malam Adamu Misra a garin Nafaɗa, malamin addini ne, sai da Nijar ta tada tawaga aka zo aka yi ta'aziyya. Lokacin da 'yan ta'adda suka kashe Sheikh Malam Adamu Misra a garin Nafaɗa, malamin addini ne, sai da Nijar ta tada tawaga aka zo aka yi ta'aziyya. Lokacin da 'yan ta'adda suka kashe Sheikh Malam Adamu Misra a garin Nafaɗa, malamin addini ne, sai da Nijar ta tada tawaga aka zo aka yi ta'aziyya. Lokacin da 'yan ta'adda suka